Da Atiku, wallahi ko kaki ko kaso, wallahi Atiku ya Tinubu. Tsakani da Allah muka magana. Yanzu bari in baku misali, ya ce Ingila da kai ne shekaran jiya, kowa ya ga conference ɗin da an kai da shi. Tambaya an kai mai guda huɗu, ko guda ya kasa karɓawa, ya sa sun karɓa mai. Tsakaninku da Allah, wanda bai iya karɓa tambaya akan security an fara mai tambaya, yassa wani ya karɓa mai. Jama'a, kamar limamin masallacin Gana aka cewa za a naɗawa, sai a mai a taurin interview da shi, sai a ce to Allah in liman ya tusa ya kamata shi gyara, sai a ce a bari in haɗa ma malam wani, a bari malam wani ya ba da ansa. Don Allah aikin hankali ne? Tsakaninku da Allah aikin hankali ne? Wasu haye a ne yan kudu guda uku da gwamnan arewacin Najeriya guda, wasu ya asaya ne. Kuma su gwamnonin da bakin sun faɗi cewa akwai illa bai iyawa. Na ga gwamnan Kaduna da baki ne cewa la sun yi da shi ba ya sun san bai iyawa, ya nace sai yayi. Amma akan haka nan kuma don mu biya ma wasu masu gidajen mu ra'ayi sai mu bata wa'annan. Ai mun ce Atiku ba na ƙwarar wancan karo, amma yanzu dole na muka ce ba mun ce na kirki ba ne, amma mun ce shi na dama dama. Kuma akwai damar da aka gare shi wanda 'yan siyasar Najeriya ba su da irinta. Bari in waɗe ta yanzu. Na ɗaya, yanzu matsalar da muka fuskanta, akwai wanda suna suka ta wai an ce wai yana da ya ɗauki mutane masana'antu, kasuwanci, ya makaranti ne, ya samu su tsada. Sakkwato babu 'yan siyasa. Tsakaninku da Allah akwai ɗan siyasa tun da 1999 zuwa yau wanda ya yi wata masana'anta ko ta boko ko ta wani babban ɗan siyasa wanda a ɗauki da mutum 1000 aiki su samu aikin abinci da sun kaci na halat? Akwai shi? Akwai shi. To shi ya yi, an yi interview da shi, na gani ga Sunna TV. Kuma na ji ɗaya daga cikin malaman Kabiru Gombe ya faɗa, ya ce sama ga mutum 200 ka cin abinci ƙarƙashin masana'antar ta kasuwanci. Ba kyauta ya ka ba su ba. Halal, eh? Mutum 10,000 Kabiru Gombe shi ya faɗa. Ba 2,000 ya faɗa ba, 200,000 ya faɗa shi. Shi 200,000 ya faɗa da baki ne, ba 2,000 ya ce ba. Kabiru Gombe ya ce 10,000. Yana nan abin yana yawo. Tsakaninku da Allah, da wani zai toya baka naira 1000 da wani zai ɗauka aiki ka nemo halalin ka, wani ya fi? A ku tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, da wanda zai ɗaukar ka aiki, ka yi mai sana'a ka samu kuɗi ta halar ƙarƙashi ne, da wanda zai baka naira 500 gobe ya hana ma, wani ya fi? To kuma shi za mu cewa bai komi ba. Kuma bari in baku labari, duk Najeriya babu ɗan siyasa da adda wannan lamba, ko mutum guda. Babu. Kuma ya shi ɗaya faɗi abin da Buhari ya faɗa. Ya ce wasu an ce ɗan jarida ce mai wasu na zargin ka ana cewa ɓarawo, hake ce to in an ce na saci kuɗin gwamnati a kai ni kotu, akwai EFCC ta kama ni mana. Duk wanda ka ji ya ce Atiku ɓarawo na, to ga EFCC na. Kuma arziki sai ka sata haka samu ne. Kai da ka samu kuɗi sata kai. Don hakan ga ba dalili ba ne, in dai ba ka ce ka sayar da mutuncin mutane ba, in dai ba halaka al'umma haka buƙatar koyi ba, wallahi ko ya tara.